الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha tamu mai albarka na Sunna TV, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sake ƙaddarawar haɗuwarmu a cikin wannan shiri mai albarka na Domin Iyali. Wayancan satuttuka mun yi darasi ne akan abubuwan da kamar muke ganin su ne matsalolinmu a cikin rayuwa domin mu yi tintintini, ba don ba mu faɗe su ba ko kuma ba a san su ba. To a yau ɗin ma insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba ne akan yadda muka faro a wayancan satuttuka. Mun yi magana ne akan yadda ake nema, ko waye ya kamata a nema, yaya bayan an zo an yi nema an daidaita, mai wani irin wajibi ne ya ɗoru a kan iyaye su yi bincike, shi ma miji me ya kamata, domin kowannensu Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙaddara za su yi auratayya, to ana son bincike a tsakaninsu. Hadisin da muka tsaya kuma muka ce wani mutum ya zo ya samu sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ce masa, ina da ya wacce tafi soyuwa a gare ni, ina son ta sosai kuma ina so in aurar da ita. Da haka sai ya ce, ga wa zan aurar? Sai sahabin ya gaya masa cewa wa mutum mai tsoron Allah, idan yana son ta zai karrama ta, idan kuma baya son ta ba zai zalunce ta ba. To duk da haka irin waɗannan bincike muka ce har a yanzu ya karanta saboda wasu abubuwa da dalilai da yanzu ci gaba irin na abin da muka samu a rayuwa, ci gaban rayuwa ya kawo. Yana da kyau a zurfafa bincike, ta san waye za ta aura kamar yadda Annabi ya faɗa, shi ma ya san waye zai aura kamar yadda Annabi ya faɗa, saboda samun haɗuwa a tsakaninsu da daidaituwa shi ne abin da zai ya bayar da fa'idar rayuwar aure. Duk da an ce dama fahimtar juna ne shi auratayya, so tare da fifitawa a tsakaninmu, ma'ana kowannenmu ya fifita ɗan uwansa, ji yake kamar in ba shi babu rayuwa. Saboda haka kafin mu ɗora abin da yake gaba, lallai ne mu tintintini akan hakkokin da ya wajaba a kanmu, duk da malamai sun faɗi irin hakkokin da ya kamata namiji ya ɗauka da kuma wanda ya zama ita na mace, tun da akan mace muke magana. Amma dai kullum ina tuna mana da cewa ayar da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, ya fifita su, ya gwada matsayinsu, ya ɗaukaka su saboda dalilai kamar yadda muka ambata a baya da su mazajen suka ɗauka. Sannan kuma a wasu guraren kuma wani ayan ta sake cewa muna da kwatankwacin abin da su mazan suke da shi, mu ma muna da shi ɗin. Ana nufin yadda ake so ya miki haka ake so ke ma ki masa. To amma namun dai shine yafi tsanani, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa farkon abin da ya kamata dama ita mace ta yi shine ta kiyaye akan hakkokin mijinta, kada ta yi musu da shi.
Ballantana ma a ce ta samu wani jayayya a kan kuma wasu 'yan dalilai da basu taka kara sun karya ba, to babu wannan musu. Idan kika tuna ayar Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce ya fifita shi ɗa namiji a kanki, to ko wannan kawai ya ishe ki, ko da ba a kawo wani abu ba, ki lura da cewa shi samun ɗa namiji ni'ima ne daga cikin ni'imomi. Kullum muna ambatawa kuma muna maimaitawa, saboda ko addu'a kika zo yi kina neman gafara, kina neman gafara, to dole ki zama kina itirafi da zunubanki. Kar mu zama daga cikin waɗanda shaiɗan ya yi alkawari wa Allah da ya ce aksaruhum ba za a same mu muna godiya ba, saboda ya riga ya gaya ma Allah cewa da yawansu ba za su taɓa gode maka ba. Ba ma gode wa ni'imar lafiya ko da cuta ne ya same mu, ba ma gode wa ni'imar hankali da Allah ya bamu, ba ma gode wa ni'imar idanu da muke kallo da shi, ba ma gode wa ni'imar kunne da muke sauraro da shi, kuma ba ma gode wa harshe da muke magana da shi har ake iya fahimtar mu. Saɓanin wa'yancan 'yan uwanmu, wasu Allah ya jarrabe su kurame, wasu kuma makafi, wasu kuma hankalin ma babu. Duka baka godewa lafiyar jikin ƙafanka idan ka tashi tafiya, duk baka godewa. Anya ni'imar aure tana daga cikin ni'imar da ya cancanci ka yi mata godiya, saboda da yawa daga cikin 'yan uwa Allah yakan bayar ne ba tare da lissafin ko yaya kake ko meye ba. Kullum ina faɗa, in matsayinka shine zai sa ka auru, wallahi da yawa daga cikinmu ba za mu taɓa auruwa ba. To amma da yake abin na Allah ne, yakan bayar ma wanda ya so a lokacin da ya ga dama. To kai kuma yana da kyau sai ka gode wa Allah a bisa ni'imar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya maka. Daga cikin ni'imar ne Allah Maɗaukakin Sarki ya ce dole ne ki zama kina kiyaye hakkin shi wannan miji naki, kar ki musu da shi akan abubuwan da suke na rayuwa, akan ɗan wani dalilai kaɗan wayanda in kika tuna a darasinmu na baya wayancan makonni na faffaɗi irin ga irin rayuwar da muke ciki, ga kuma irin matsalolin da ake samu, ga kuma tsada da hauhawan farashi, kuma shi ba ƙara masa aka yi ba, ballantana ki ce mugunta ne ko wani abu, kawai baya so ya baki. Saboda haka to muna ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cikin hadisai da dama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan cewa da yawan mu fa mu ne 'yan wuta, da yawa mu ne mata, mu ne 'yan wuta. Kuma mun faɗa sahabbai sun tambaye shi mata saboda yau ƙarancin mu ne ko kuma saboda mu ba mu imani da Allah ba ne, ko ɗaya annabi ya ce ba haka ba ne, sai dai wa'annan ɗabi'u guda biyu da muke da su. Saboda haka a wannan hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara tuna mana da cewa ya halarci, mai kawo ruwaya yana ce sun halarci sallan idi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayan manzon Allah ya gabatar da sallar idi ba tare da huɗuba ba, ba tare da kiran sallah ko iƙama ba, kuma sai ya yi wannan huɗuba ɗin. Ba huɗuba nake nufi ba, kiran sallah babu iƙama. Ya yi huɗuba ya ce ya ku mata, lallai kuna da yawa a cikin kuɗin, 'yan kaɗan ne, kuna da yawa a cikin wuta. Don haka ku yi sadaka saboda kuɗin makamashi ne na jahannama. Ya ke ‘yar uwa, kullum Allah yana faɗa mana cewa wai yana faɗa ne don mai tunani ya yi tunani dangane da al'amarin Allah. Duk inda Allah ya kawo abu, ya tura maka da uzuri, ya yanke maka kuma uzuri, ya faɗa maka kana sauraro. Babu ƙarya a cikin tafiya kiyama. Wallahi ko ka shirya ko baka shirya ba za ka, ko ka kiyaye ko baka kiyaye ba za ka. Kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maimaita hadisai a kanmu, yana faɗa mana ne domin tausayinmu, domin ko Allah zai sa da yawa daga cikinmu mu gane abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, tunda mun san shi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayu yuha. Ba abin da yake faɗa akan san zuciyansa sallallahu alaihi wasallam, yana faɗa ne abin da aka yi masa wahayi. Kuma wannan ma ai da yawa da ya ce ya gan mu a wuta, Isra'i da Mi'raji aka yi da shi har ya gano da yawa daga cikin mu ɗin a cikin wuta. Da haka ya ke yar uwa, ki zama mai sadaka. Mu ba sadakan muke yi ba, to ko kina yin sadakan ma kuma kina kan ɓatawa, Kina kan munanawa, menene amfanin sadakan naki? Ai kamar sallah ne da Annabi ya faɗa, ita sallah tana hana alfasha da munkari. Tabbas Allah yana son mu da yawa, domin kuwa ya gwada cewa idan har sallanka bata amfana maka ba, bata amfana miki ba, ke ce cin mutunci, ke ce cin zarafi, ke ce husuma, ke ce hayaniya, ke ce rashin mutunci, ke ce komai. To sallarkin yana gwada miki akwai matsala ne, saboda sallan ma dama ba kowa ne yake yin sallah ba, saboda shi Allah Maɗaukakin Sarki dama ya yi magana akan sallah, sai ya ce ku tsaye da sallah, dama bai ce mu yi sallah ba. To saboda yin sallah daban, tsaye da sallah kuma daban. Idan ka tsaye da ita da rukunanta da rukununta da kominta ciki da waje, to wannan shine aka ce ka yi sallah. To in dai har dunguran kula kake yi kawai, ɓata lokaci kenan. Saboda haka yar uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa ya ku taron mata, ku yi sadaka, domin na ga da yawa daga cikinku ku ne 'yan wuta. Kuma ban taɓa ganin wasu mutane masu ƙarancin hankali da addini wanda suke rinjayen ma'abuta hankali fiye da ku ba. Saboda haka ya ku 'yan uwa, ku kusanci Allah gwargwadon iyawanku. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa komi ma in za mu yi, za a gaya mana ne mu yi abu gwargwadon iyawa, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala duk abin da aka umarce ku, ku yi shi gwargwadon iyawanku, amma wanda aka muku hani to ku bar shi gaba ɗaya. Da haka ya ke uwa, wannan hadisin ko ba komi ki riƙa tunanin cewa wata rana mala'ikan mutuwa zai zo kanki, kuma idan ya zo kankin nan zai miki izgili matuƙar baki bi Allah ba a rayuwarki kuma baki bi miji ba. Kuma mun san cewa a hadisan da muka gabatar, manzala sallallahu alaihi wasallama ya gwada cewa ita mace akwai matan da suke kaman grab ne, su kaman hankaku ne masu farin kafa da baki. To kuma kowanne daga ciki lallai su kuma ita kuma wuta an halicci matan, ai an halitta mata wawayen cikinta, su ne mutane da yawa daga cikin wawaye da su shiga wuta, kuma daga matan ma akwai wawaye. To yar uwa, idan kika lura da irin wannan wautanci da Annabi yake faɗa, sai ki kalli yadda muke gabatar da rayuwarmu. Kar ma a je garin wai ki kalli wata, ke tukunna da kanki ki kalli waye ke, ya kike mu'amala da mijinki, ana samun sanyi da nutsuwa a tare da ke kamar yadda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama suka gwada, ko kuma ke ɗin ma shagirgirbo ce, kina nan ne dai kawai an riƙe ki a matsayi kamar yadda na faɗa a baya, ko ya riƙe ki a matsayin baby nurse ɗinsa, iyaye uwar 'ya'ya, babu yadda ya iya da ke, amma na baya jin daɗin rayuwarki ko baya jin daɗin rayuwa da ke, wanda in kin mutu ma wallahi zai ji a ransa an huta ne, wal iyazu billahi. Ko kuma ya riƙe ki ne saboda iyayensa suna bala'in mutunta, kina mutunta su, shi kuma kina ɗanɗana masa nasa. Iyaye sukan tsaya tsayin daka akan cewa kar a yadda a rabu da mata saboda tana kyautata musu. To in har kyautatawa bai shafi duka janibinki ba, to fa akwai sauran aiki. Domin in za ka shiga musulunci, ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce udkhulu fi silmi kafatan, ku shiga musulunci tsulundum gaba ɗayanku ɗungurungum, ba wai an ce ka yi wani gefe ne ka bar wani gefe ba. Saboda haka ya ke uwa mai daraja, kar ki manta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abubuwan da ya gaya mana cewa na ƙoƙari da kiyaye hakkokin miji. Yana daga cikin hakkin miji, ke ma kin sani, kare masa idonsa, kare masa kunnensa, kare masa hancinsa, kar a sunsuni wani damuwa tare da ke, kamar yadda za mu zo mu yi a cikin hadisan kwalliya. To amma Daga cikin abubuwan da yake daɗa ruguza mana rayuwar aure da lalata mana su ne rayuwar aure. Da yawa daga ciki, mace ki sani cewa akwai wasu abubuwan da ɗa namiji idan ya shiga wannan irin yanayi to baya da buƙatan magana. Doke ɗin ma akwai irin wa'annan abubuwan, wasu lokutan sukan zo wa mace. Dolen ku ne tsakanin mace da namiji kowa ya fahimta akwai lokacin da ba kowa yake so a mu'amalance shi ko a yi masa magana ko a raɓe shi ba, musamman a lokacin da ƙunci yake cikin zuciyar ita 'ya mace, babu wani abin da take da buƙata na magana. Ya kamata namiji ka san haka, mace ke ma ki san wa'innan ɗabi'u na mijinki, da kuma ba ma namiji ba, kowane ɗa namiji yana da su, kuma kowace 'ya mace ma tana da su, wa'inda in Allah ya yarda za mu zo kansu kuma za mu yi bayanin su. Saboda haka mata, in aka ce hakki, to ki sani hakkin Allah dai shine sama, kuma Allah yana tare da wanda take kiyaye hakkin mijinta ne. Hakkin Allah shine babba, sannan kuma sai hakkin mijinki, sannan kuma sai hakkokin da za su biyo baya. Kowanne da kowanne daga ciki duka ki sani kowannensu abin tambaya ne. Allah zai tambaye ki a ranar da babu wani wanda zai miki fassara, wanda zai miki tafinta a gaban Allah. Ke kaɗanki ne zai riƙa tambayanki kuma kina amsawa, ko ki daidai ko ki ɓari ko ki me, babu abin da ya dami Allah a wannan lokacin. Kai kafin ma wannan lokaci, ke ma kin san akwai wasu ukubobi da bala'o'i tun daga lokacin da mutum aka zo ɗaukar ransa ko kuma lokacin da aka zo ya zo shiga kabari. Da haka ‘yar uwa, ko babu komi ka yi haƙuri, tun da dama aure kamar yadda muka faɗa haƙuri ne, juriya ne, jajircewa ne. Kuma duk lokacin da aka zama ana kau da kai, ba a cin ƙafan juna. Shi yasa ake so ko da a lokacin neman aure ka san matan yarki mita take da shi, tsiwa take da shi, waye take da shi, shi ma namiji a san nasa, domin kowanne daga ciki zama ne wanda za a zo a yi na har abada. In aka zauna aka fahimci halin juna kuma aka yarda, to a nan haƙuri yake zuwa. Domin duk abin da ka sani, ko da dai ranka zai ɓaci, amma ya zanto kana dannewa da haƙuri, to ba za a samu matsala ba. Da haka iyaye, wannan janibinmu ne, ya kamata mu riƙa lura da su waye 'ya'yanmu kuma su waye waɗanda suka zo neman su. Kar a ɗauka cewa rayuwar aure kamar wani rayuwa ne irin jeka nayika ko na al'ada. Tabbas akwai abubuwan da idan aka yi aure wannan kuma sun zama wajibai, saboda dama al'ada ita take sa a yi aure, ba ita ba shari'a ne ta tilasta maka dole sai ka yi aure ba. To amma in kai kuma akwai abubuwan da suka zama wajibai wanda dole mu kiyaye su kuma mu kare su. Yar uwa, muka ce a lokacin da kika zo aka zo nema, abubuwan da ya kamata ka riƙa lura ka kiyaye ko ki kiyaye abubuwa ne waɗanda na faɗe su a baya, suna da matuƙar muhimmanci. Don haka kar a yi wasa da su, kar kuma a bar shi galala, ba haka ba ne. Abu na biyu, ya ke yar uwa, sai kuma biyayya. Shi dama ai rayuwar aure biyayya ne. Ba yadda za a yi ka ce wai a ɗi'un ne wa ɗi'un rasula, Allah da kansa ya ce sai wa ulil amri minkum. To shi kuma ulil amri minkum a yana daga ciki da'a wa miji, yana daga ciki. Hadisin Annabi ma sallallahu alaihi wasallama cewa ya ce da zai umarci wani ya faɗi ya yi sujada ma wani, da zai sa mace ne ta yi sujada wa mijinta saboda biyayya, saboda girman da yake da shi akan hakkinta. To idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai faɗi haka, duk da ba sawan aka yi ba, kenan ki sani akwai girman hakki, girman biyayya. Kuma na biyu, ki gane cewa soyayya wani abu ne da wanda biyayya ne yake ƙara shi ya dawo ƙauna. Idan kika zama baki da biyayya wa miji, to tabbas ko da a lokacin farko kuna yi ana cinade, to tilas za a dawo maɗaci. Don haka ‘yar uwa, ki gane cewa a rayuwar aure Wannan abin suna da muhimmanci. Wannan ɗa'an ana so ki masa ɗa'a ne cikin komai, sai dai kawai abin da ya saɓa wa umarnin Allah. A komai ma mace za ta yi ɗa'a wa namiji. A lokacin da rayuwarta take da buƙatan wani ya zo kusa da ita, a lokacin da ba ta so wani ya zo, in dai miji ne, to sai dai ki haƙuri, ki yi biyayya. Allah shi zai sauwaƙe miki ko ya sayyare miki yadda za ki al'amarinki tare da shi wannan abokin zama naki. Da haka ya ke uwa, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duniya mumini bai samu wani fa'ida ba bayan ya ji tsoron Allah fiye da ya samu mace ta ƙwarai, wanda ita ne kuma in ya dube ta, in ya yi kaza, in ya yi kaza, a ɗa'at hudi za ta yi masa biyayya kenan, babu musu. Kowane irin namiji ka haɗu da shi, da irin ɗabi'unsa, da irin mu'amalansa, wani yana da sauƙin hali, wani yana da kaushin hali, haka ma matan suke. Wata tana da tsiwa, wata tana da ƙunƙuni, wata haka dai, kowa da iri. To kowace daga ciki ki sani cewa girman ɗa namiji a gurinki babu zancen wani ƙunƙuni a tsakaninku. Zama ne kamar yadda aka gaya miki, fahimta, a riƙa fahimtar da juna, ana ba ma juna uzuri. Kai ka fahimci wace ce ita, ta fahimci waye kai. Mace tana da rauni kuma tana da sauƙin lamari. Yayin da ta samu abin da bai mata ba, da za a zo a rarrashe ta, ita tana son kulawa, tana son yabawa, tana son riritawa. Ita ya mace duk inda take haka take, ko yaya ne, ita abin da take da buƙata kenan. To idan kai kuma ka zama ba ka son kulawan, kai kuma ba mai riritawan ba ne, to muka ce yar uwa, ke sai ki yi haƙuri, kina gaya ma Allah fa matsalanki. A kullum duk lokacin da kika zo sallah, yana daga cikin hakkin mijinki a kanki, da hakkin iyalanki a kanki, da hakkin 'yan uwanki ma a kanki. Ki yi sallah, ki roƙi Allah matsalolin da suke damunku, tun da dama ai rayuwar aure zo mu zauna ne zo mu saɓa. Ba yadda za a yi a ce wai an zauna dimun da'iman ba tare da wani an samu matsala ba. Dole matsaloli kan za a riƙa samun su, to amma ana so gyaruwan sai ya zama an dawo kuma ana ci gaba da zama fiye da yadda dama aka zauna, ko fiye da yadda aka shaƙu da juna, ko fiye da yadda ake ƙaunan juna. Wannan shine abin da musulunci yake so. Da haka ya ke yar uwa, kar ki zama baya, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya halicce ki kuma ya sayyare miki yadda za ki, kuma ya ce mace ko ɗa namiji ne, yadda take lailaye ɗanta a cinyanta haka take iyawa ga ɗa namiji. To ke kuma abubuwa da dama na san waɗanda suke hana mu mu gane cewa Annabi fa ya riga ya bar duniya, kuma tabbas maganansa babu inkari a ciki, kuma tabbas za mu haɗu da waɗannan abubuwan in har ba mu aikata ba. Abu na farko shine rashin samun abin da kike so a wajen ɗa namiji, ke kuma wai sai ki kasa biyayya. Kin manta da cewa biyayyan nan Allah ne ya ce ki, ba wai wani ne ya ce ki ba. Namiji ba shi yasa kike yi biyayya ba ko kaɗan. To tunda ba shi yasa kike yi biyayya ba, girman waye kamata ki kalla? Girman Allah. Allahn da ya ce ki yi wannan, in kika yi haka to kin yi biyayya ma Allah ne kafin tukunna kika yi wa mijinki biyayya. Idan ko kika saba, to dama can kakanki Iblis shi ya fara ƙin yin abin da Allah yake so ya yi a lokacin da ya halicci Annabi Adam. Sai ya ce wa mala'iku, a ciki kuma har da Iblis, ku yi masa sujada. Su kuma suka tashi gaba ɗayansu suka yi sujada. Allah da kansa ya ce sai dai Iblis. Iblis bai yi sujada ba. Kuma da Allah ya tambaye shi meye dalilin da ya sa an sa ka yi sujada kuma ka ƙi ka yi sujada, sai ya ce wai ya fi Annabi Adam alkhairi, saboda shi an halicce shi da yumɓu, shi kuma Adam da laka, shi kuma Iblis an halicce shi da harshen wuta.
Sai ya kasa ganin girman Allahn da ya halicce shi shi ɗin. Sai yake ganin yanzu wanda yake aka sa ya masa sujada shi ne abin ƙasƙanci shi a gurinsa. Don haka Allah ya tsine masa, kuma har ya koma a duniya ta ƙare a tsinannensa yake. ‘Yar uwa, lokacinmu ya riga ya kawo. Insha Allahu a darasi na gaba, mako na gaba, da yardar Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.